الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Anas ibn Malik, da ke nan birnin Bauchin Yakubu, inda muke darasi na littafin Al-Muharrar fil Hadith, wanda al-Imam al-Muhaddith Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Abdul Hadi, Allah ya masa rahama, ya wallafa. Yau 4 ga watan Al-Muharram, farkon shekarar musulunci na 1447, 47 ko? Allah ya kawo mu, wanda kuma ya dace da 29 ga watan 6 shekara ta 2025 miladiya. Wannan shine darasi na 94, kuma mun yi karatu ne zuwa hadisi na 247. Wannan ruwa da ake yi, kowa yana ji ko? Sannan a cikin wannan ɗinku yana shiga? To za mu tsaya sai an gyara. In aka sa a nan shi kenan. Dama na san za a zo wurin. Dama na san za ka ɗora mu. Wurin ya kuri ɗaɗɗaura. Haka ya maka? Ta. Kai ma wannan ya yi? Alhamdulillah, ɗan uwa, muna wa juna fatan alkhairi bayan haɗuwarmu a wannan lokaci, bayan kuma hutun da muka ɗauka, wanda a ciki muka yi aikin hajji. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana tare da dukkan waɗanda suka yi, waɗanda kuma ba su samu ba, Allah Ubangiji ya hore musu samun damar sauke wannan farali. Kafin mu ci gaba, akwai ta tambaya da wani ya mun, ya ce in bayani a nan, amma ina gani kamar zan bar shi sai gobe, sai a tuna mu in Allah ya so. Abin da ya sa na ce gobe za mu yi karatu yau, kuma gobe in Allah da za mu ƙara, jibi ma za mu ƙara insha Allah, daidai gwargwadon yadda za mu samu karatun ya ɗan ja gaba in Allah ya so. Allah ya ba mu dacewa. Haka yanzu za mu karanta hadisai guda biyu, mu ji yaya za mu yi ƙoƙarin warware su. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن شريك عن عاصم بن كليب عن أبيه عن وائل بن حجر رضي الله عنه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم إذا سجد وضع ركبتيه قبل يديه، وإذا نهض رفع يديه قبل ركبتيه. رواه أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه والدارقطني والحاكم، وقال على شرط مسلم. وقال الترمذي: حسن غريب. وروى همام عن عاصم هذا مرسلا، وشريك كثير الغلط والوهم. وقال الدارقطني: تفرد به يزيد بن هارون عن شريك، ولم يحدث به عن عاصم غير شريك، وشريك ليس بالقوي فيما يتفرد به. وقال الخطابي: حديث وائل أصح من حديث أبي هريرة. وعن محمد بن عبد الله بن حسن عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله وقال البخاري: وقال نافع: كان ابن عمر يضع يديه قبل ركبتيه. وقد رواه ابن خزيمة في صحيحه مرفوعا.
Allah ya albarka. Hadisi na 247 kenan. Mala ya ce wa an Sharikin an Asim ibn Kulayb an abihi an Wa'il ibn Hujr qal. Da nawa? Da bakwai ne. Kuna ku da takwas? To za mu sasanta daga baya. Wannan hadisin na farko, hadisin da ya fito ta hanyar Sharik, shi kuma ya samo daga Asim ibn Kulayb an abihi an Wa'il ibn Hujr qala: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم إذا سجد وضع ركبتيه قبل يديه، وإذا نهض رفع يديه قبل ركبتيه. وائل ibn Hujr ya ce, na ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama duk yayin da zai yi sujada ga yadda yake yi, yana fara ajiye gwiwoyinsa a ƙasa qabla yadaihi, kafin hannayensa. Wa idha nahada, idan kuma ya zo tashi, rafa yadaihi qabla rukbatayhi, sai ya fara ɗaga hannayensa kafin gwiwoyinsa. Idan zai tafi ya je da gwiwa, idan ya zo dawa ma ya dawo da gwiwa. An fahimta? Haka ya ce. Mala ya ce wannan hadisi wato Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah duka sun ruwaito. Al-Imam Ahmad ma ya ruwaito, don haka hadisi ne rawahul khamsa. Wa Daraqutni, al-Imam Daraqutni ma ya ruwaito, haka kuma al-Imam al-Hakim a cikin al-Mustadrak, kuma ma har ya ce ala sharti Muslim, hadisi ne ya inganta, ya ce akan sharaɗin al-Imam Muslim, saboda yana gani dukkan rijal ɗinsa rijal ɗin Imamu Muslim ne. Wa qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi shi kuma ya ce hadisi ne hadithun gharib. Wa rawa Hammam an Asim hadha mursalan. Kuma shi Imamu Tirmidhi ɗin ya ce Hammam ma ya ruwaito daga wannan Asim ɗin, amma kuma mursal, wato ba mausuli zuwa manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Tabi'i kenan kawai ya ce, don haka ba annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ai ba sahabi ne ya ce ba wanda ya gani. Wa Sharikun kathirul ghalat wal wahm. To shi kuma malam yanzu a nan dama abin da yasa ya fara kawa daga sunan Sharik kenan, sai ce Sharik ɗin nan fa yana da tuntuɓe da yawa, kuma yana da wahami da yawa, yana da rikicewa a cikin haddarsa, kuma yana da wahami, yana yin kuskure. Shi sa Imam Daraqutni ya ce tafarrada bihi Yazid ibn Harun an Sharik wa lam yuhaddith bihi Asim ghayru wa lam yuhaddith bihi an Asim ghayru Sharik. Al-Imam Daraqutni yake cewa Yazid ibn Harun shine ya rawaito daga Sharik, shi kuma Sharik shi kadai ne wanda aka ji ya rawaito daga Asim. An gane ko? Wa Sharikun laysa bil qawiyyi fi ma yatafarradu bihi. Shi kuma Sharik idan shi kadai ne yayi riwaya daga Asim, ba a ji wani ya masa mutaba'a sun yi tare ba, to ba a karɓar maganarsa shi kadai, sai in an same shi yana da mutaba'a, wani ma yayi irin nasa, sai a ce wancan ya karfafi nasa, to haka sai a karɓa duka. Amma shi kaɗansa ya rawaito, to wannan ba hujja ba ce a wurin malaman hadisi. An fahimta? Amma al-Imam al-Khattabi shi ya ce hadithu Wa'ilin asahhu min hadithi Abi Huraira. Wannan hadisin da yanzu aka karanta na Wa'il din ya fi inganci sama da hadisin Abu Huraira. To wanne ne hadisin Abu Huraira? Shine na gaba. Wa an Muhammad ibn Abdullah ibn al-Hasan wa an Muhammad ibn Abdullah ibn Hasan an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Huraira qala Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabruku al-ba'ir wal yada' yadayhi qabla rukbatayhi. Wancan an ce na ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah ga yanda yake. Wannan kuma sai ya ce ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce idan ɗayan ku ya zo sujada fala yabruk kama yabrukul ba'ir, to kada ya durƙusa, kada ya sunkuya, kada ya duka in zai je sujada irin yadda wato raƙumi yake durƙuso. Don haka idan zai saba wa raƙumi, wal yada yadayhi qabla rukbatayhi, shi ya fara tafiya da hannayensa kafin gwiwoyinsa. Da wannan hadisin da wancan iri ɗaya ne. Wancan hadisin ya ce yana tafiya da me? Da gwiwoyi, kuma ya tashi da me? Da gwiwoyi. Wannan hadisin kuma ya ce ya hana ma yin hakan ne, ya ce idan za ka je ka je da hannayenka. Haka idan za ka taso ma sai ka taso da hannayenka kenan. Malai ce wannan hadisin kuma rawahu Ahmad wa Abu Dawud wal Bukhari fi tarihihi wan Nasa'i wa Tirmidhi. Wannan hadisi shi kuma shi ma ashabu sunan din suka rawaito in banda Abu Dawud, sanan da kuma al-Imam Ahmad. Imam al-Bukhari ma rawaito shi a cikin at-Tarikh. Al-Imam al-Tirmidhi shi a cikin nasa lafazin cewa ya'madu ahadukum fayabruku fi salatihi barkal jamil barkal jamal. Yace za a samu ɗaya daga cikin ku ya ganganci, ko ya zama ya'madu bi ma'ana ya ta'ammad, ko ya zama ya'madu bi ma'ana yaqsud. Ɗaya daga cikin ku zai nufaci tafiya sujada, ko kuma ɗaya daga cikin ku zai yi ganganci idan zai je sujada, wai sai yayi sujada yana tafiya irin yadda raƙumi ke yi, sai ya riƙa tafiya da gwiwa. A'a, sai yayi abin da aka ce a can kenan, ya je da hannaye. An fahimta? To shi ma at-Tirmidhi bayan ya rawaito ya ce hadithun gharib ne. Wa Muhammadun wathaqahu an-Nasa'i. Wa qala al-Bukhari la yutaba'u alayhi. Wa la adri asami'a min Abi Zinadi am la. Wa qala al-Bukhari wa qala Nafi'. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi mu'allaqan, ya ce wa kana Nafi'un, ay wa qala Nafi'un kana Ibn Umar yad'u yadayhi qabla rukbatayhi. Abdullah Ibn Umar ga yanda yake sujada, yana fara dora hannayensa kafin ya sa gwiwoyinsa. Wa qad rawahu Ibn Khuzaimah fi sahihihi marfu'an. Kuma wannan hadisin Ibn Khuzaimah ma ya ruwaito shi a cikin sahihinsa, kuma ya jingine shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ji waɗannan hadisai guda biyu? Kun ji kuma tarin saɓani da ke tsakanin malaman hadisi akan kowane hadisi akwai ta cewa akai. Hadisin farko alhamsa suka ruwaito. Hadisi na biyu alhamsatu illa Ibn Majah, inda a cikin wato ashabul kutubi tis'a ne. To amma kuma gashi kuma kowanne daga cikinsu waɗansu sun inganta wancan, waɗansu sun inganta wannan. To ya za mu yi? To bari mu shiga cikin abin da muka samo na bincike akan waɗannan hadisai guda biyu. Muka ce ikhtalafa al-muhaddithuna ikhtilafan kathiran fil hukmi ala hadaini al-hadithaini wa tarjih ahadihima ala al-akhar. Waɗannan hadisai guda biyu an yi saɓani mai yawa tsakanin malaman hadisi akan wanne ne yafi inganci a ɗauka a jingine ɗayan, saboda kamar ba zai yiwu a haɗa su ba, tunda ɗaya ya ce a yi, ɗaya ya ce kar a yi. Wa bina'an ala hadha ikhtalafa al-fuqaha kadhalika fi tarjih al-amal bi muqtada ahadihima ala al-akhar. Wannan saɓanin na malaman hadisi akan inganci shi ya haifar da saɓani kuma tsakanin malaman fiqihu akan wanne za a yi aiki da shi, wanne za a bari. ولهذا الاختلاف ذكر المصنف هذه الأقوال المضطربة في تخريج الحديث. Shi yasa kaji Shi ma mawallafin littafin nan ya kawo maganganu masu cin karo da juna akan wannan hadisi takhrijinsa. Faman rajaha haditha Wa'il ala hadithi Abi Hurairah qala bi takbidin min rukbatayn ala al-yadayn inda al-hawi ila sujud. Duk wanda ya ƙarfafa hadisin Wa'il na farkon nan kuma ya gabatar da shi akan hadisin Abu Huraira, to zai riƙe mashabar cewa idan an zo zuwa sujada da gwiwoyi ake fara zuwa. ومن رجح حديث أبي هريرة على حديث وائل قال بتقديم اليدين على الركبتين. Wanda kuma ya fi ƙarfafa hadisin Abu Huraira sai ya ce a'a, idan za a je sujada a je da hannaye ba da gwiwoyi ba. Wasababu fi tad'ifi hadithi Wa'il inda man da'afahu huwa rawi Sharik. Abin da yasa aka da'afa, aka ce hadisin Wa'il bai inganta ba a cikin wurin waɗanda ba su da'afa shi ba, saboda Sharik ne, ba saboda wato sauran ruwat ɗin ba. Rigimar duk akan Sharik ne daga Asim. An fahimta? Shi Sharik ɗin nan shine Abu Abdullah Sharik ibn Abdullah ibn Abi Sharik al-Qadi an-Nakhai. Kuma gaskiya malaman hadisi galibi sun ce ya samu rikicewar ƙwaƙwalwa da mantuwa, kuma yana wahami da yawa. To kuma malaminsa, wato wanda ya yi riwayar nan daga gare shi, Asim ibn Kulayb, shi thika ne ba matsala, amma Sharik ɗin ne idan ya rawaito daga gare shi wani abu, tunda an san yana da matsala ta rikicewa da mantuwa, to idan aka rikicewa ne ba mantuwa ba, rikicewa da wahami, idan aka samu wani ma a cikin almajiran Asim ɗin shi ma ya ruwaito irinsa, shikenan sai a karɓi hadisin Sharik. Sai a ce ai wane ma ya ruwaito, ai ba shi ne kaɗai almajirinsa ba, don haka in shi yana da kuskure, ai wane shi bai da kuskure, sai zama ɗaya ya ƙarfafi ɗaya. Amma idan aka samu Sharik shi kaɗan sai ya riwaya daga Asim, to sai a ce wannan hadisi akwai matsala, saboda an san shi, shi kansa yana da matsala, don haka hadisin da ya kawo shi kaɗai dole shi ma wannan matsalar ta shafe shi. An fahimta? To wannan hadisin irin haka ne. Ana fahimta ko? Walihada ashara ila kalamin Daraqutni, shi yasa ka ji shi Ibnu Abdul Hadi sai kawo magana a Daraqutni. A Daraqutni ya ce tafarrada bihi Yazid ibn Harun an Sharik. Wanda ya ruwaito daga Sharik, Yazid ibn Harun shi kadai ne, Sharik din shi ma kuma shi kadai ne daga wurin Asim. Wa sharikun laysa bil qawiyyi fi ma yatafarradu bihi. Shi kuma Sharik idan shi kadai yayi riwaya to baya da wannan ƙarfin da za a karɓi riwayarsa. An fahimta ko? To shine a ƙarshe muka ce wala'alla sawaba ma'a man rajjaha haditha Abi Hurairata ala hadithi Wa'ilin min haythu sina'ati alhadithiyya. A wurin malaman hadisi galibi yan keke da keke, banda malaman fiqihu, a wurin malaman hadisi wanda su suke la'akari da gundarin isnadin hadisi kafin su tantance wannan hadisin, suna gabatar da hadisin Abu Huraira ya fi ƙarfi sama da hadisin Wa'il. An fahimta? Wannan haka na wurin malaminmu a Sheikh Abdulkarim Al-Khudair, haka kuma na ga wasu malamai da yawa suka yi magana akan haka, kamar a Sheikh Al-Mubarak Furi a sharhinsa na Tuhfatul Ahwazi ƙarƙashin wannan hadisin. Haka kuma Malam Albani, Allah ya ji kansa da gafara, haka a Sheikh Ahmad Shakir da sauran malamai. Shi Sheikh Abdulkarim Al-Khudair yake cewa hadisan guda biyu suna kusan matsayi ɗaya ne, kowane ɗaya daga cikinsu akwai maganganu a kansa. Ya ce amma gaskiya a wurin malaman hadisi, in dai ta fuskan ƙarfi ne da dama-dama, hadisin Abu Huraira ya fi sama da hadisin Wa'il, saboda rikicin abin da aka faɗa dangane da Sharik a cikin hadisin Wa'il kenan. An fahimta? To Malam Albani kuma a cikin Irwa'ul Ghalil, Allah ya masa rahama, da ya zo ta'aliki akan wannan hadisi sai ya kawo maganar al-Imamul Hakim a cikin abin da malam ya faɗa a baya. Mun ji ya ce Imamul Hakim ya ce ai wannan hadisin na hadisin Wa'il ma ala sharti Muslim, ya ce sahihi ne akan sharaɗin Imamu Muslim. Kuma Imamu Zahabi ya zo sai ya ce haka ne.
An fahimta? To me yasa? Me yasa aka kawo a ce hadisi ya zama ala sharti Muslim kuma a ce yana da matsala? Shine Albani yake cewa walaysa kama qala, ba haka ba ne. Wa in wafaqahu adh-Dhahabi, ko da al-Imam adh-Dhahabi ya masa muwafaqa akan wannan. Fa inna sharikan lam yahtajja bihi Muslimun wa inna ma rawa lahu fil mutaba'ati kama sarraha bihi ghairu wahidin min al-muhaqqiqin. Yace ai al-Imam Muslim ba wai ya sace a cikin rijal ɗinsa ba ne ya itijaji da shi, a'a, yana ƙarfafa maganarsa ne a cikin mutaba'at, kamar yadda muka ce idan ya haɗu da wani suka yi riwaya iri ɗaya sai a ce tasan waccan ta goye ta su tafi tare, amma shi kaɗansa Imam Muslim ya hujja da shi bai haka ba. Ya ce to wannan kuskuren shi ne kuskuren da al Hakim ya faɗa a kai, shi kuma Az-Zahabi da ya zo bai tsaya ya yi dogon nazari ba, shi ma sai ya bi nasa. Ya ce to shi yasa ake samun da yawa daga cikin galat ɗin al Hakim wajen inganta hadisan da ba su inganta ba. Wannan dai Albani ne wannan dogon bayanin nasu, manya su za su iya wa juna wannan. Allah ji kansu da gafara. Don haka a ƙarshe sai ya ce maganar al'imamu Dara Kutuni ta fi ƙarfi. Al'imamu Dara Kutuni da yake cewa hadisin Sharik ba zai karɓu ba saboda shi kaɗai ya ruwaito, wannan magana ta fi ƙarfi. Sai shi Albani ya ce hadisin Abu Huraira ya fi tabbas. An gane ko? Shi yasa al-Imamu Nawawi ya inganta hadisin Abu Huraira, Al-Hafiz Ibn Hajar ya inganta hadisin Abu Huraira, Sheikh Ahmad Shakir ya inganta hadisin Abu Huraira, ha kuma shi ma Albani. Allah ya ji kansa da gafara. A cikin Irwa'ul Ghalil ya ce qultu wa hadha sanadun sahihun rijaluhu kulluhum thiqat rijalu Muslim ghairu Muhammad ibn Abdullah ibn al-Hasan. Yace in banda dukkan su rijalin Imamu Muslim ne, sai ya zama da wannan ne ma ya kamata al-Hakim ya ce ala sharti Muslim ba wancan ba. An fahimta? Sai ya ce in banda wanda aka fara malam ya fara kawo shi nan shine Muhammad ibn Abdullah. Wannan Muhammad ibn Abdullah din shine Muhammad ibn Abdullah ibn Hasan ibn al-Hasan ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Jikan Ali ibn Abi Talib ne wanda ake ce masa an-nafsu zakiyya. To shi kuma fiqa ne kamar da Imam An-Nasa'i ya ce. Don haka wannan dalilin yasa shi tun duk da cewa malam ya fara kawo sunansa a nan, amma shi ba wata matsala da shi. Amma a can kuma an fara kawo sunan Sharik akwai matsala. Don haka wancan hadisin bai kai wannan ƙarfi ba. Don haka tun da wancan hadisin na Wa'il ya faɗi, kaga hukuncin maganar zuwa da gwiwa shi ma zai bi shi kenan. An fahimta? A cikin mufradatin hadisan nan mun ji nahada. Nahada bi ma'ana qama min al-ard. Mun ji yabruku. Yabruku bi ma'ana yahwi ila al-ardi ala hayati hawiyil jamal. Sannan ya'madu bi ma'ana yaqsudu ko kuma ya ta'ammad. Ba taƙaice waɗannan hadisai guda biyu da muka ji. Hadisin Wa'il ya ce mana idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo sallah ga yadda yake yin sujada. Idan ya tashi daga ruku'u, idan ya zo tafiya sai ya fara durƙuso ta hanyar gwiwarsa, sai gwiwarsa ta taɓa ƙasa kafin sai ya fara zuwa ya ɗora hannayensa. Ana fahimta? Sannan idan ya zo tashi sai ya yi haka, ya zauna kamar zai tashi, sai ya ɗago hannayensa sai ya tashi da gwiwoyinsa. An fahimta? Wannan shine abin da hadisin Wa'il ya ce. Hadisin Abu Huraira kuma sai ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa da bakinsa cewa idan ka zo sallah kana, idan ka zo sujada a cikin sallah, kar ka yi haka, ka fara zuwa da hannayenka haka kafin daga baya gwiwarka ta je ƙasa. Amma kar ka fara zuwa da gwiwa kamar yadda raƙumi yake yi. Idan ka zo tashi kuma fa sai ka tashi ka fara ɗaga gwiwoyinka kafin daga baya sai ka ɗaga hannayenka. Ana fahimta ko? Wannan shine abin da hadisan nan suka ce. To wannan kuma shi zai kai mu ga hukunce-hukunce na fiqihu. Ga alfawaid. Fa'ida ta farko, ikhtalafa ulama fi hay'ati al-khururi ila sujudi ahiya ala al-yadaini am ala ar-rukbatayn. Malamai na fiqihu sun yi saɓani cewa idan an zo dukawa zuwa sujada da hannaye ake tafiya ko da gwiwoyi.
Saɓani har kashi uku. Kashi na farko su ne malaman da suka ce idan mutum zai tafi ya tafi da gwiwa, idan zai taso ma ya taso da gwiwa. Wannan shine ra'ayin waɗanda suka bi hadisin Wa'il. Magana ta biyu ita ce malaman da suka ce idan mutum zai je sujada ya tafi da hannaye, idan ya zo tasowa ma ya taso da hannaye. Wannan shine ra'ayin waɗanda suka bi hadisin Abu Huraira. Kuna gane karatu? Mazhaba ta uku ita ce waɗanda suka ce a'a, an baka zaɓi, ko ka je da gwiwa ko ka je da hannu, duk wanda ka ɗauka yayi. Su ne waɗanda suka ce ai zai yiwu a haɗa hadisan. Haka wannan hadisin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da bakinsa cewa a je da hannaye. An fahimta? Don haka sai zama asali da hannaye za ka riƙa zuwa. Amma cewa da aka yi an gan shi kuma ya je da gwiwa, ya nuna cewa ya halatta kenan a je da gwiwa. Sai ce to ka zaɓa duk wanda kai yayi. Kun fahimta? Fa'ida ta biyu, Shekul Islam Ibn Taimiyya, saboda kar ma ka ɗauka rigimar wata babbar rigima ce da za ta jawo har wani ya aibanta wani, ya ce dukkan malamai sun yi ittifaki cewa ya fi halatta a yi duka biyu. Saɓanin akan wanne ne ya fi ne, ba wai ana saɓani akan ɗaya halal ɗaya haram, ɗaya sunna ɗaya bid'a. A ba haka ba ne. Duka biyu ya halatta, wanne ne ya fi shine saɓanin. Hadisin Wa'il shi ya fi ko hadisin Abu Huraira? Jama'a an fahimta? To sai a ɗauki abin da sauƙi. To yanzu kuma sai su wane ne suka ce aje da gwiwa? Nan cikin fiƙihu kenan za mu dawo. Su wane ne suka ce aje da hannu? Su wane ne suka ce a zaɓa? Duk wanda kai yayi kenan. Al-Imamu Abu Hanifa da Al-Imamu Shafi'i da Al-Imamu Ahmad a cikin wata riwaya, waɗannan su ne kaga zaka ce su ne jumhur. Su dukansu suna da ra'ayin cewa hadisin Wa'il ya fi, don haka da gwiwa ake zuwa. An fahimta? Wannan ra'ayin har Ibnu Taymiyya ma ya ja shi. Ibnul Qayyim ya ƙarfafa wannan ra'ayin sosai a cikin Zadul Ma'ad. Duk wanda ya karanta zai ga yanda yayi kace-kace ma hadisin Abu Huraira. Allah ya masa rahama. Ya ce ai wahami kan ya tabbata a cikin hadisin Abu Huraira. Ya ce ta yaya za a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karkaje da gwiwa amma ka saba maraƙumi? Ya ce ta yaya za a yi haka, alhali kuma shi raƙumin ai da hannu yake tafiya? Don haka bayan da za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda kowa ya san raƙumi in ya zo ta baya ne yake fara sunkuya ko ta gaba? Ta gaba ne yake yin haka. Don haka ta yaya Annabi zai ce kar kai na raƙumi kuma ya ce kai haka? Ai ba zai yiwu ba. Don haka hadisin bai inganta ba. In kuma ya inganta, to wanda ya ruwaito hadisin ne sai ya kuskure, sai ya canza ma'anan. Da ya kamata ya ce wal yada rukbatayhi qabla yadayhi, ya ɗora gwiwoyinsa kafin hannayensa, shi kuma sai ce wal yada yadayhi qabla rukbatayhi. Yace ai duk ya kwaɓa magana. Saboda raƙumi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu kar mu yi kama da dabbobi a sallah. In ba ku manta ba, a wajen zama ya hana mu zama irin na kare, a wajen tsuguno ya hana mu tsuguno irin na biri, a wajen duk ya hana mu kama da dabbobi. To a nan ma sai yake hana mu kamanceceniya da raƙumi. Sai ce idan mutum ya zo sujada kar ya rinka durƙuso irin durƙuson da raƙumi yake yi. To ya ne raƙumi yake durƙuson? Shine Ibn al-Qayyim ya ce ai ta hannu yake zuwa, kuma kowa ya sani. Sai ce to don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga kai sai ka ce to sai ya je da gwiwa a madadin ya je da hannu. An fahimta? Wannan ra'ayin shine ra'ayin Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, shine ra'ayin Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin. Allah ya ji kansu da gafara. Mazhaba ta biyu ita ce ta waɗanda suka ce a'a ba haka ba ne, da hannu za a je. Wannan shine mazhabar al-Imam al-Auza'i, shine mazhabar al-Imam Malik, shine kuma mazhaban dukkan malaman hadisi.
Su malaman hadisi ranka ta tab ɗinsu, su suna la'akari da tsantsan isnadi ne da kyan hadisi, ba wani maganar ma'ana cewa a tsaya ana duba raƙumi ba, kawai a dubi me hadisi ya ce. An fahimta? Don haka sai suka ce hannu ake fara zuwa sujada da shi. Kuma shine ra'ayin Ibnu Hazm al-Andalusi. Don haka shine masabar Zahiriya, shine masabar Malikiya. Kuma al-Imamu Ahmad ma dama riwaya biyu yake da ita, a can ya karfafi wannan, daga baya kuma ya zo ya karfafi wannan. Sannan kuma al-Imamu al-Auza'i an rawaito daga gare shi ya ce adraktun nasa yad'una aydiyahum qabla rukabihim. Ni na samu cikin magabata haka suke sallah. Na samu magabata idan suna yin sallah suna ɗora hannayensu ne kafin gwiwoyinsu. Don haka a aikace haka ne, kuma ga hadisi. An gane ko? Sannan Imam Ibn Abi Dawud ya ce wannan huwa qawlu ashabil hadith. Wannan dukkan malaman hadisi wannan ra'ayin shine nasu. Malam Albani ma in kaga dogon bayaninsa a cikin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama, idan ba ku manta ba, yake cewa wa huwa sawab, wannan maganar ita ce ta daidai. Li'annahu alladhi thabata anhu sallallahu alaihi wasallama fi'lan wa amran. Yace abin da ya inganta kenan daga Annabi sallallahu alaihi wasallama a aikace da kuma a umurce. A umarni ya ce a fara zuwa da hannu, sannan a aikace ma haka yake yi. Duk wanda ya ce maka ba haka ba yayi kuskure, in ji Malam Albani. An fahimta ko? Ra'ayi na ƙarshe shine ra'ayin wanda ya ce duk wanda kai yayi, shine ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Shi duk abun fa ba rigima a kai. Shi amma salatu bi kilaihima fa ja'izatun bi ittifaqil ulama. Dukkan malaman nan fa sun ce ya halatta da kowanne. To haka akan me zaka yi? Kawai ka zaɓi wanda ka gani. In sha al musalli yada'u rukbatayhi qabla yadayhi, mutu ya ga dama ya fara da hannaye, a ya fara da gwiwoyi, wa in sha a wada'a yadayhi thumma rukbatayhi, mutu ya ga dama kuma ya fara da gwiwoyi. Wa salatuhu sahiha, sallarsa ta yi. An fahimta? To amma wannan maganar Ibn Hazm da Albani suka ce a su ba su yadda ba, ba zaɓi a cikin wannan, kawai dole da hannaye ne. Kuma shi Ibn Hazm ma ya ce hadha huwa ar-ra'yu alladhi la yajuzu al-udulu anhu, wannan shine ra'ayin da dole shi kadai za a yi. Shi kuma Albani ya zo ya ce wannan magana tana da gaskiya, tunda hadisi ya tabbata ya inganta ga yanda Annabi yake yi, ga yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, me yasa kuma zaka ce duka ya halatta? Bai halatta ba. Shi yasa a cikin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam in ka ga dogon bayanin sa zaka ga shi yana nuna wajibi kawai ka zabi ɗaya ne. Shine in ka zo sallah ka tafi da hannu ka tashi da hannu. An fahimta? Kuma ya kakkawo waɗansu dalilai da suke ƙara ƙarfafa ka daga wurin Imamu Malik. Al-Imamu Malik ibn Anas yake cewa shi ya ji daga wurin magabatansa suna nuna cewa ai wannan ya fi kama da asalin ma'anar faɗin Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani, innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil adqani sujjada. Allah ya ce qul aminu bihi aw la tu'minu, ko ku yi imani da Qur'ani ko ba ko kar ku yi. Wanda suke da ilimi da imani idan aka karanta musu Qur'ani suna fadawa su yi sujada da muƙamuƙinsu. Sai ce to ta yaya za ka yi sujada lil azqani har muƙamuƙinka ya tafi? Ai in an zo sujada ba nan ake ɗorawa ba, asali akan me ake sujada? Akan goshi. Sai ce ya faɗi haka ne saboda suna dukawa ta yadda muƙamuƙinsu yana zuwa ta ƙasa. Ya ce duk wanda zai je da gwiwa in yi haka ya durƙusa kafin ya haka ya je da muƙamuƙinsa, amma wanda ya je da hannunsa ya tafi da muƙamuƙinsa gaba ɗaya domin ya nuna ya fi girmama Allah wajen nuna alaman sujada. Sannan Albani yake cewa tafiya da gwiwan ma asali tana nuna kamar babu ɗa'a sosai, saboda ta yaya kai da za ka yi sujada za ka sunkuya wa Allah, Kuma ka zo ka fara daga tsaye kana yin haka straight daga baya, sai me yasa ba za ka fara tun daga sama ba? Ana fahimta? Ce saboda haka kawai ba wani ra'ayi sai wannan. To shine muka ce mas'ala ta shida, mimma adda ila al-khilaf bayna al-ulama fi hadhihi al-mas'alati tahdidu haqiqati kayfiyati burukil ba'ir. Ɗaya daga cikin abin da ya ja wannan rigimar fa shine waya ne raƙumi yake sunkuyawa ne. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a saba, yanzu mu ajiye maganar wal yada yadayhi ko wal yada rukubatayhi, mu tsaya mu dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka yi irin na raƙumi. To yaya raƙumin yake yi? Da gwiwa raƙumi yake tafiya ko da hannaye raƙumi yake tafiya? Kuna fahimta? Gwargwadon yadda ka fassara, gwargwadon yadda zai zo maka cewa sai ka ce a yi irin wannan. An fahimta? Fahal yabrukul ba'iru ala rukbatayhi am ala yadayhi? Shi raƙumi idan ya zo dukawa da gwiwa yake yi ko da hannaye? Thumma aina taqa'u rukbata al-ba'ir? Shin ma ina ne gwiwar raƙumin yake tuku? Kuna fahimta? Yawwa. Wannan abubuwan guda biyu su ne ta haƙiƙin Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad da duk malaman da suka goyi bayan wannan ra'ayin suka ce saboda duk yanda za ka je ka tafi ka dawo dole ka saba, in dai kana so aikinka yayi daidai to ka saba wa yanda dabbar take yi. In ka ajiye maganar hadisin, tunda sauran hadisai suna nuna maka cewa an umarce mu da mu saba wa dabbobi a cikin ibadarmu. To yaya dabba raƙumi yaya yake dukawa? To shine Ibnul Qayyim ya ce ai raƙumi yana dukawa da hannaye ne. Haka ne kuma ko? Ai in ka ga raƙumi in ya zo sunkuyawa ba ta baya yake fara sunkuyawa ba, ta ina? Ta gabansa yake fara sunkuyawa haka kafin da gaba sai sunkuyar da baya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce a saba masa. Don haka tunda haka ne kawai kar ka je da hannaye, ka je da me? Da gwiwoyi. Su kuma sauran malamai sai suka ce a'a, Malam Albani ya yi raddi mai tsayi akan wannan a cikin Asul Sifatis Salah. Sannan ya yi magana akai kuma a cikin Irwa'ul Ghalil. Ya ce wa wannan waye gaya maka cewa raƙumi da hannu yake tafiya? Raƙumi ai da gwiwa yake tafiya. Raƙumi da gwiwa yake tafiya, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi ya hana. Yace ai kai ka ɗauka ɗan adam da raƙumi duka gwiwansu iri ɗaya ne. Yace ai gwiwar ɗan adam a ƙafa take, gwiwar raƙumi kuma a hannu take. Idan ka dubi jikin ƙafar raƙumi da dabbobi dukansu galibi, kana ganin alamar gwiwa a jiki? Babu. Amma dukkan dabbobi waɗannan masu ƙafa huɗun za ka ga gwiwarsu tana jikin hannunsu ne. Wannan gwiwar hannun da ita suke amfani irin yadda mu muke amfani da gwiwa a ƙafa. Saboda mu muna tsaye, don haka hannayenmu sai suka tsaya, su kuma tunda suna sunkuye, gwiwa kuma ya kamata zama tana gaba ne kana tafiya da ita. To don haka sai aka sa musu tasu a jikin hannayensu a gaba, kai kuma sai aka sa maka taka a baya tun da dama kana tsaye, don haka hannayenka a miƙe suke. Don haka wannan gwiwarka ta hannu ɗin ba da ita kake yin aiki irin na gwiwar ƙafa ba. Duk aiki suke yi da gwiwar hannu. Kuna fahimta? Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka fara da gwiwarka, ka fara da hannayenka. Don haka idan ka zo duba raƙumi za ka duba ka ga yana tafiya da gwiwa ne, ba za ka tsaya kana duba a ina gwiwar take ba. Kuna fahimta? Za ka ga cewa idan ya zo dukawa haka yake yi sai gurfana akan gwiwarsa. Haka ne? Don haka shi Annabi sallallahu alaihi yana hana ka gurfana akan gwiwa ne, ba yana hana ka gurfana a ina gwiwar take ba. Kai idan ka zo naka, kar ka dubi raƙumi, sai ka dubi ina taka gwiwar take, sai ka ce a ƙafa ne, tunda kai ba ƙafa huɗu ne da kai ba, ƙafa biyu ne. Don haka kai gwiwar ka ga inda take, in ka zo dukawa kar ka je da gwiwa, saboda shi raƙumi tunda yana da ƙafa huɗu gwiwarsa tana ta gaba ne, don haka sai yana zuwa da ita. Kai kuma kar ka je da gwiwa, ba la'akari da gaba ko baya za ka yi ba, la'akari da gwiwa za ka yi. Kun fahimta? Wannan shine magana Albani.
Ya har yake cewa na ji mamaki Ibnul Qayyim da bai tsaya yayi wannan nazari ba, na ji mamakin sa. Yace abin mai sauƙi ne. Yace dukkan malaman nazari na halittu da malamai masu sharhin nusus dukkan su sun yi ittifaki cewa gaɓoɓin dabba mai ƙafa huɗu, wa'annan ƙafafu da hannayen suna da bambanci da ɗan adam wajen a ina gwiwarsu take. Yace don haka kai me yasa baka lura da wannan ba, kawai sai ka ce kada ya je da hannaye saboda raƙumi da hannaye yake zuwa? A'a, raƙumi da gwiwa yake zuwa. Wannan abin da kake ganin hannu ne amma ba a jiki, amma a jikinsa ne gwiwa take. Don haka gwiwar ce annabi ya hana. Kai kuma in ka zo naka to ba za ka dubi hannunka ba sai ka ce daidai da raƙumi, ba iri ɗaya kuke tafiya ba. Shi yana sun koyi, kai kuma kana miƙe. Don haka sai ka ce ina taka gwiwar, gata nan. Don haka kar a je sujada da ita, a je da hannu. An fahimci wannan? Sai ya ce don haka hadisi ba abin da ya same shi, annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa, kuma masu riwaya daidai suka faɗa, saboda dama haka raƙumi yake, gwiwarsa a hannu take. Kai kuma sai ka saba, kar ka je da gwiwa, sai ka je da hannayenka, saboda kai kuma gwiwarka a kafa take. Don haka kar ka je da gwiwa. An fahimta? Don haka wannan shine, waɗannan su ne a taƙaice hukunce-hukunce ko fa'idoji dangane da wannan hadisi. Idan muka tara bil jumla, mun ƙaru da cewa hadisan nan guda biyu idan ta fuskar ma'ana ne suna cin karo da juna. Amma zancen da ya fi rinjaye shine hadisin Abu Huraira ya fi ƙarfi a wurin malaman hadisi ta fuskar ingancinsa na isnadi. Sannan kuma maganar da ta jawo ra'ayin waɗanda suka ce a je sujada da gwiwa ba da hannaye ba, idan ka ɗauka ta ɓangaren hadisi, hadisin Abu Huraira ya fi ƙarfi. Idan ka ɗauka ta fuskar ma'ana ma, an fi saɓa wa dabbar idan aka je da hannu sama da aje da ƙafa. Wannan magana tana da ƙarfi gaskiya. To amma idan ka tara su duka kuma, ni a fahimta ta wannan magana ta Ibnu Taymiyya tana da ƙarfi ƙwarai da gaske, shine cewa duk wanda mutum yayi yayi. Ba na ganin aibin wanda ya zo sujada sai ya je da gwiwa, ko da haka zai ta yi koyaushe a masabarsa. Ba na ganin aibin wanda yake yi da hannu, ko da shi kaɗai yake a masabarsa. Ba na ganin kuma aibin wanda yau ya yi wannan gobe ya wancan, kamar yadda ni ma nake yi. To Allah ya sa mu dace. Yanzu za mu ƙara ko kuma ko kuna da tambayoyi? Saura minti nawa? Na? To, kuna da tambaya akan wannan matsalar ko babu?
Malam, hadisin da kace za ka yi bayani akan shi kafin wannan na 108 ne ko da bakwai ne wanda kace na gama.
Na'am. Dangane da wanne? Ok, akwai wani bashi da ake bin mu a baya?
A wannan bambancin namba ne.
Oho, a'a, wannan kar ka damu batun bambancin nan ba, kar ka damu da wannan. Na ɗauka akwai wani bashin, akwai wani hadisi ne a baya da ba mun sharhin sa ba. Yawo wato. So idan ba tambaya sai mu karanta hadisi na gaba. Duk da cewa shi bayanin sa yana da tsayi ne. Mu je sai mu yi iya abin da ya sawwaka, sauran sai mu bar shi sai gobe insha Allah. Na'am.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. قال المصنف رحمه الله: وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أسجد على سبعة أعظم، على الجبهة، وأشار بيده على أنفه، واليدين والركبتين وأطراف القدمين، ولا نكفت الثياب والشعر. متفق عليه، ولفظه للبخاري.
Masha Allah. Mala ya ce wa ana Abi Hurairata radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum. Abu Hurairah Allah ya ƙara yarda gare shi, ai Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara yarda gare shi ya ce.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.